Mai tambaya ta gaba ta ce, malam, ina so a ƙara wayar mana da kai akan istikhara, saboda abu da yawa mata suna cewa an yi musu istikhara, an ce mata kaza ne zai faru ko kuma kaza ne ya faru. Da yawa ba mu fahimci du'awul istikhara ba. Malam, a yi mana ƙarin bayani.
Ba wahala. Du'a istikhara shine hadisin Bukhari da Muslim ya inganta cewa idza hamma ahadukum bil amr, idan ɗayan ku ya himmata zai wani abu, in ka yi niyyar zaki wani abu ko kin yi niyyar zaki wani abu, kuma kina so Allah ya baki, ya zaba miki abin da yafi ko ya zaba ma abin da yafi, kuma baka san meye wannan abun ba, alheri ne ko sharri ne ba, to sai mutum faliyarka a rak'atayn ko falyusalli rak'atayn, ya salla raka'a biyu min ghairi farida, ba na farilla ba, Fatiha da sura, Fatiha da sura, ya zaman tahiya sai ya karanta wannan addu'a ta istikhara: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa taqdiru wa la aqdiru wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, sai a faɗi buƙatar, khairul li fi dini wa ma'ashi wa ajili wa ajili faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, sai a faɗi buƙatar, sharrun li fi dini wa ma'ashi wa ajili wa ajili fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur li alkhaira haythu kana thumma ardini bihi. Wannan ita ce du'aul istikhara, addu'ar istikhara. Abin da ke cikin ta a dunkule: Allah, kai ne masani, ni ban sani ba, kai ne mai ilimi, ni ban da ilimi, kai ne mai iko, ni ban da iko. Allah, in ka san wannan abun alheri ne gare ni, wani abun sai ki ce auren wane, neman kaza, auren kaza, yin kaza, na baka zaɓi a rayuwata da mutuwata da ƙarshe na, ka tabbatar min da wannan abu. In ko ba alheri ba ne, Allah kautar da shi. Sai kai sallama. Ya halatta yi addu'ar istikhara a cikin tahiya, ya halatta yi addu'ar istikhara bayan an gama tahiya a daga hannu a yi. Wannan kowane mutum ɗaya shi yake yi wa kansa, ba cewa aka yi ki kai wa malami ya miki istikhara ba. Yawanci bokaye ne suke fakewa da wannan, wai sai su ce wai an yi musu istikhara ko za a yi musu istikhara, wanda wannan ba daidai ba ne. Wata ta dai ta kai cewa malam ya mata istikhara, malam ya mata kaza. Yawanci bokaye ne kuma ba istikhara suke ba, su ma iya addu'ar ba. Da haka duk wacce take da buƙata ta karan kanta, babu damuwa, shikenan sai ta je ta yi da kanta, ta yi alwala. Idan ba ta iya da Larabci ba, ta yi da Hausa. Wannan duk ba matsala ba ne. Wannan shine addu'ar istikhara, amma ba zuwa ake gidan boka ko wani malami yayi ba, kowa yayi da kanshi.
Na'am.